Wannan ɗa ne a wajen Sheikh Alhassan Idris Jos, ɗaya daga cikin manyan malaman Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malam ya tsokaci game da rikicin garin Mangu da ke jihar Plateau, wanda ya bayi ga kashe al'ummar musulmi da dama, wanda har a yau ɗin nan sai da wannan rikici ya ƙara ɓarkewa.
A kwanakin baya mun gabatar muku da wata huɗubar Sheikh Tukur Almanar, inda a cikin huɗubar ya ambaci cewa
Lokacin Dariye ɗin nan da yake surutu, yake ɓaɓatu, wai shi senator da yake cewa zai duk abin da zai ya kori Fulani terrorist a wajen, shine gwamna, shi ya sunnanta wannan yaƙin, shi ya fara shi. A lokacin ana interview da shi, ba rigima ba ne akan gona ko wani sulhu ko wani abin, a'a, rigima ne akan musulmi fa sai ya tashi a Plateau. Shi ba ƙasan shi ba ne, an zo an mamaye musu ne. To kaga mai tada al'umman da Allah ya ajiye a waje, lalle akwai aiki. Ba rigima ba ne, sulhun su fa su ga dukkan musulmi ya tattara ya bar Plateau, shine sulhu a wajensu. To kaga rigima da ta ba za ta ƙare ba kenan. To sai ta riƙa wannan ne ajandan, amma sai a riƙa kawo fitinan ana ta da ita da wata siga, da wani nau'i, da wani kala, da wani salo, da menene. A'a, terrorist ne, a'a, yan alka'ida ne suka shigo, a'a, yan share waje zauna ne suka shigo, su suke farwa al'umma kaza kaza, a'a, yan Chadi ne suka zo, a'a, Fulanin Nijar ne, a'a, mutanen Kamaru ne. Haka kullum a laɓe da wannan don a cimma wannan asalin ajanda.
To ai kuwa wannan magana ta malam kamar wahayi sai ga ta tana wakana tana kasancewa. Domin kusan fassarar maganar malam ita ce magani ya faru a garin Mangu, inda 'yan ta'adda daga cikin ƙabilu suka afkawa al'ummar musulmai suke kashe su ba ji ba gani. Wannan kuwa ya biyo bayan kashe Fulani sama da mutum 100. Kusan ana ganin adadin mutanen da suka kashe Fulanin jeji waɗanda ke kewaye da Jos sun kusan kai kimanin wato mutum 200. To kwatsam kuma yanzu sai gashi faɗan ya koma kan al'ummar cikin gari. Abin takaici, a lokacin da waɗannan ƙabilu ke kashe Fulanin jeji waɗanda ke bayan gari, wasu daga cikin al'umman cikin gari gani suke kawai kamar faɗa ne da ya shafi Fulani. Kamata ya tun a lokacin sa fahimci cewa wannan matsalar ba iya Fulani ta shafa ba, ta shafi gaba ɗaya al'ummar musulmai ne da dukkan wata ƙabila wacce take da rinjayen musulunci daga cikin Hausawa da Fulani. To amma wasu ba su fahimci hakan ba, sai yanzu da aka zo ake musu kisan gilla a cikin biranensu, ake ƙona makarantu da masallatai da gidaje, aka kashe mata, aka kashe yara. Daga nan ne suka gane cewa ashe wancan kisan an yi shimfiɗa da shi ne domin a kai ga kashe na birni. Abin mamaki, dakarun 'yan sandan Operation Rainbow waɗanda ake zargi da hannu akan kisan gilla ga al'ummar musulmai da ke wannan gari na Mangu, ƙabilu ne daga cikin ƙabilu waɗanda suke da mummunan tarihi na nuna tsananin ƙiyayya ga al'ummar musulmai, wanda daga cikinsu ne gwamnan Plateau yake. Kamar yadda garin Mangu nan ne asalin garin shi kansa gwamnan Plateau. Akwai zargi mai ƙarfi cewa gwamna ya ɗaurewa waɗannan mutane gindi suna cin karensu ba babbaka. Hankalinka zai tashi, za ka ƙara shiga sabon mamaki idan ka duba cewa ba kansa faro ba. Domin magabacinsa ma Jana John, wancan tsohon gwamnan na Plateau, shi ma haka ce ta faru. Rikicin Jos ya faru ne daga cikin ƙaramar hukumarsa, daga ƙauyensu. Kowane gwamna idan ya zo sai ka ga irin wannan rikicin ya faru daga garinsu. Da wannan ne ake zargin waɗannan gwamnoni da ɗaurewa ire-iren waɗannan azzalumai masu zubar da jinanan al'ummar musulmai a Plateau gindi. Shi yasa suke faro wannan fitina daga garinsu, suna so su fara da al'ummar musulmai na garinsu, daga nan gurin abin ya faɗaɗa ya maye dukkan wasu sassa na faɗin Plateau. Wannan zargi ne ake yi akan shi kansa gwamnan Plateau mai ci a yanzu da wasu daga cikin gwamnoni da suka gabata waɗanda irin waɗannan rikice-rikice suka faro ta cikin ƙauyukansu. A cikin jawabin malam ya nuna takaicinsa ƙarara a yanda har yanzu wasu sun kasa gane cewa wannan rikicin rikici ne da aka ɗauko domin a ga bayan al'ummar musulmai. Idan zaɓe ya zo sai ka ga ana yaudarar su, suna bin wata hanya wacce ba ita ya kamata su bi ba. Me yasa aka samar da ƙungiyar Council of Ulama a cikin birnin Plateau? Malam ya yi tsokaci akan wannan da manufofin samar da wannan ƙungiya tare da bayani filla-filla game da wannan mugun abu da ya faru a garin Mangu, game da haskawa al'ummar Plateau hatsarin da ke tattare da rarrabuwar kai, game da yin watsi da haɗin kai, wanda da haɗin kai ne za su iya ƙwatar 'yanci daga hannun azzaluman da ke zub da jinanan al'ummar su dare da rana ba tare da sun bambance aƙidar ka.
Batijjani ne ko Baƙadiri ko ba Izale ko ɗan Shi'a ba, kawai matuƙar kai musulmi ne za su yi farmaka, za su ga bayanka. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sa mana cikakken jawabin malam domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci, muna ma yan uwa fatan alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, rikici ya barke a cikin wato karamar hukumar Mangu wanda take cikin wannan jiha tamu ta Filato, wanda tsakani da Allah wannan musiba da wannan jarabawa da take faruwa a cikin jihar Filato gaba ɗaya abu ne wanda bai dace ba. Bai kamata ku wato wannan kabila da kuke cikin wannan gari ku dinga ƙoƙarin haddasa fitina. Kowa kuna ɗauka ku kaɗai ne masu gari, duk wanda ya zauna a gari wato in ba ku ba to shikenan sai dai ya tashi ya bar muku gari. Ta ina ya zama garinku? Wace irin masifa ce wannan? Ku dinga kashe ƴan uwa musulmi, kun ƙona mana masallatai, kun ƙona gidajen ƴan uwanmu Fulani, kun ƙona gidajen ƴan uwanmu Hausawa akan wani dalili? Duk akan hasada, akan hasada da baƙin ciki. An taɓa yin haka? Kun addabi mutane, kuna ta haddasa fitina iri-iri. Wannan shine dalili da ya sanya aka kafa Ulama'u Council, saboda a nema ma 'yan uwanmu musulmi, a nema musu mafita. Wannan shine dalili, wanda ma bai sani ba ya sani. Amma waɗansu abin takaici sun wayi gari suna ƙoƙarin wannan haɗin kai da wannan al'umma ta samu na ta haɗa kanta waje ɗaya, babu maganan ɗarika, babu maganan izala, babu maganan ko shi'a, in dai kai musulmi ne to waɗannan kiristoci in suka ganka kashe ka za su yi. Babu ruwansu da cewa a ɗan ɗarika ne, a ɗan izala ne, a'a wannan ɗan shi'a ne, a'a in dai kana yin sallah kawai su babu ruwansu, kawai magana ta ƙare, kashe ka za su yi. Wannan ƙalubale ne ga al'ummar musulmi. In za mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Ali Imran aya ta 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ai ba a ce kar ka je kai wazifarka ba, ba a ce wancan kada ya je yayi sallar shi ko kuma a ya je yayi wa'azin shi ko kuma a yayi abin da ya saba yake yi ba. Duk abin da kowa yake yi wanda ya ga shine mafita a gare shi ya je yayi. Amma idan aka ce maganan haɗin kai, to mu dunkule waje ɗaya domin mu samu mafita akan lamarin rayuwa da lamarin siyasar mu ta cikin wannan gari. Yanzu wannan kisan da ake mana tsakani da Allah, wace irin musiba ce wannan? Ƴan uwanmu ake ta kashewa, ana ta ƙona musu shanu, ana ta ƙona musu gidaje, ana zaluntar mu. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya saba yake yin addu'a, hadithin Abdullah bin Qais cikin sunan na Abi Dawud 1537, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal 19719, 19720. Manzon Allah yana cewa Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, muna neman ka kare mu daga sharrin waɗannan mahasada, waɗannan mugayen azzalumai, baƙaƙen kafirai waɗanda suke zaluntar mu. Malam, an sa Operation Rainbow, ana haɗa kai da su suna ta kashe mana mutane. Wannan shine dalili da ya sanya aka ce a haɗa kai waje ɗaya wajen siyasa, saboda me? Dan mu samu wani wakili namu wanda ba zai bari a kashe mu ba. Amma waɗansu da dama ba su gano dalilin ba. Wannan shine dalili. Amma waɗansu suna nan ƙoƙari suke sai sun raba kanmu, sai sun haddasa mana masifa, har an manta da irin abin da ya dinga faruwa a cikin wannan garin. Wai a samu wani ya zo ya ce wai duk abin da Ulama Council ta yi nan to shi ba zai yi wajen ba. Ku kuma mutane ku biye mai. Dan Allah, muna haɗa ku da Allah, muna haɗa ku da girman Allah, kada ku biye ma irin waɗannan mutanen, domin suna nema su ƙara jefa mu hannun irin waɗannan azzaluman mutanen ne. Irin waɗannan mutanen yau a ce ba mu da gwamna wanda misali muka yi yarjejeniya da shi, ya yadda da mu a matsayin mun yadda da kai akan an yadda kama al'ummar musulmi kaza za a zaɓe ka. Wannan shine abin da ake yi a Ulama Council. An yadda za mu zaɓe ka, amma ga abin da za ka wa al'ummar musulmi. Amma wancan bai yadda ba, bai yadda ya yadda mu musulmi ba ne, bai yadda cewa mu 'yan gari ba ne, amma wancan ya yadda kai koda na ƙarya ne, ko na ƙarya ne suka yadda dai suka iya mana wani abu cikin 100 suka mana koda kashi 50 60 ne, wallahi ya fi wanda ba zai mana ba, ko ya fi wanda shi bai mana wannan alƙawarin ba. Ai ga irin ta nan, irin abin da muke ta jin tsoro kenan, muka ce a'a jama'a, a'a jama'a. To yanzu ga zaɓe nan yana zuwa nan da sati bai fi biyu ba. To shi ma ɗin Waɗansu suna neman sai sun mana wato taɓare taɓare, kowa ma ya rasa. To in Allah ya yarda, insha Allahu ta'ala, sai dai ku ji kunya. In Allah ya yarda, burinmu shine mu dan uwanmu musulmi ya samu. Ba mu da wani buri da ya wuce wannan. Allah subhanahu wataala cikin suratul Anfal aya ta 46 ya ce: wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum. Kada ku yi saɓani, ƙarfin ku sai ya tafi. Amma wallahi baran gaya muku, waɗanda suke ƙoƙarin su raba kanmu, ake so a yi amfani da su su raba kanmu, wallahi suna so su mayar da mu irin wannan halin ne, a koma ta faɗa, a ta yaƙi, kuma ba mu da wakili. Tsakani da Allah, al'umma musulmi, me muke da shi a cikin wannan garin? Me muke da shi? Dan majalisar ne fa kawai na tarayya, amma waɗansu suna ƙoƙarin sai sun raba mu da shi. Kuma wallahi baran gaya muku, tsakani da Allah, ku je ku bincika, wallahi a jihunsu suke wa. Dan kuna jin maganganun da suke faɗa, ai su ba za su bari ba, ai ana zuwa ana kallon wane, ana ba su kuɗi, ana sharrin kenan, tunanin su kuɗi. Mu kuma ba Allah ya gani, wallahi wannan ulama council din, inda a ce an kafa ta da son zuciya ko kuma ana son zuciya a yadda ku kuke gani kuke faɗa, to da Allah ba zai batta ta kawo har zuwa yanzu ba. Amma Allah ya taimake mu, wannan ulama council din ta zauna waje ɗaya saboda manufa ce mai kyau. To da Allah, tambayar da zan yi a nan, shin in dai ana maganar ɗarika a garin nan, idan aka yi maganan gidan Mushaddadu, ai magana ta ƙare. To khalifa ɗan shi yana wajen, wanda duk ɗarikar ka a garin nan a bayan wannan gidan kake. Sannan ga gidan Shehu Ali Gwarando, Mustapha Ali Gwarando, shi yake wakilta a wajen. In dai ɗarika ce, duk wanda suke gefen ɗariku ga su nan, shin ba ku yadda da wakilcinsu ba ne? In ba ku yadda ba ne, ku ce ba ku yadda ba. Amma an haɗa an dunkule waje ɗaya, ana ba da saƙo waje ɗaya, sai wani ya koma don yana da personal grudges tsakanin shi da wani, sai dinga cewa mu in dai wane yayi guri kaza ba za mu yi ba. A wannan in kana da personal grudges, wannan tsakaninka da shi. Amma wallahi in kuka yi sanadin da kuka raba kan al'umma, wallahi ku sani Allah ba zai ƙyale ku ba. Kuma in Allah ya yarda ma ba za ku yi nasara ba. In Allah ya yarda za mu yi nasara, za mu dunkule waje ɗaya. Duk inda saƙo ya zo al'umman musulmi aka ce ku zaɓi wane, to ku tafi ku zaɓa. Ai yanzu kun ga mahimmancin mu ce a zaɓi wane ɗin. Ai gashi nan ana ta kashe mutane. Addu'ar da ya kamata mu ci gaba da yi, hadithin Suhaibur Rumi wanda yana cikin Sahih Muslim 3005, sannan hadithin ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal 23931, lokacin da wani sarki wato ya ga wato girma ya kama shi, babu yadda zai yi, sai ya kira wani babban bokan shi, matsafin shi, akan yaya zai yi da shi wajen, saboda shi yana ganin cewa wato lamarinsa ya ƙare. To shi wannan boka ɗin sai yake cewa yana da yaron shi wanda yake so ya koyar da shi domin ya ci gaba da musu sihiri da sauransu. Wannan yaron har a ƙarshe aka yi aka yi a kashe shi, amma addu'ar da yake yi: Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka isar min da su yadda ka so. Amma haka Allah ya dinga gamawa da waɗannan, wato wannan makirci da wannan sarki ya kulla wa wannan yaron, amma haka yaron nan ya dinga yin nasara. Mu ma mu ci gaba da yin wannan addu'a, Allahumma kfinihim bima shi'ta, da waɗannan azzalumai da suke neman su raba kan al'umma, da waɗancan azzalumai da suke kashe mana ƴan uwanmu musulmi, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka yi maganin su. Kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya mu zauna lafiya yadda cikin wannan Jos, cikin ƙwaryar Jos muka zauna lafiya. Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya. Wannan gari na Mangu da ake wannan tashin tashina, Allah ka tsayar da wannan masifa haka. Ku kuma jami'an tsaro, kada ku zama karnukan farauta, a dinga ɗaukan ku, ku je ku kama mutanen da ya kamata ku kama mana, ko ku je ku kama bandits ga sunan a daji, amma saboda mugunta kawai mutum yana zaune a gida sai ku zo ku kwankwasa mai ƙofa wai kun kama shi, wai kuna ganin kun yi jarumta, kuna ganin Allah zai ƙyale ku ne? Kun je kuna ta kashe mutane, ana amfani da ku wai Operation Rambo ne ko me? Tsakaninku da Allah ya dace kuna ta kashe mana ƴan uwa musulmi? Mu ba za mu yi komai ba, mu musulunci ya koyar da mu mu zauna lafiya, amma wallahi za mu yi addu'a, wallahi ba za mu yi addu'a. Mutum yana zaune a ɗaki sai dai kawai ya ji cikin shi ya kumbura, tas ya fashe ya mutu. Ba shikenan ba? In akwai wanda ya isa ya ce ba za mu yi addu'a ba, ya faɗa mana. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza da'awtumullaha fa'azimu fi du'a, idan za ku roki Allah ku dage ku ƙarfafa wajen yin addu'an. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari 7464.
To za mu ci gaba da yin addu'a, kuma za mu dage har Allah ya ba mu nasara akan ku azzalimai. Kuma ko kun ki ko kun so, jihar Filato, mu 'yan jihar Filato ne, a nan aka haife mu, a nan aka haifi iyayenmu, musamman iyayenmu mata. Don haka mutum ko ya ki ko ya so, mu 'yan jihar Filato ne, kuma bai isa ya fitar da mu ba. Kuma mu mun yadda ku 'yan Filato ne, mu ma 'yan Filato ne, mu zauna mana lafiya. Amma kun ki, kuna ta kashe mana mutane saboda zalunci da mugunta. Wai sun zo garinmu sun ci, sun zo suna ta gine-gine, suna samun kuɗi. To kai dama mai arziki ne? Matsiyata irin kuma ba ku da komai, wando ba ku iya sawa ba, riga ba ku santa ba, a wajen mu kuke sawa. Ku daina sa irin kayan mu mana. Amma ana zaune lafiya, kun ki bari gari ya zauna ya ci gaba, sai faɗace faɗace da masifa, ku ta ƙonace ƙonace. Wannan shi ne babban dalilin da yasa ba ma son wannan mulkin wallahi. Wallahi shi ne dalili, ba wani dalili, wallahi shi ne dalili, saboda ba kwa san a zauna lafiya, ba kwa so, kullun zalunci kawai. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Wanda aka kashe mana, Allah subhanahu wataala muke roƙo Allah ya gafarta musu. Ko kuma naku Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya ƙara tabbatar da su a cikin jahannama. Kuma za ku je lahiran za ku gani yayi matsiyata. Allah ya datar da mu fi duniya al-akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.